Asiri biyu zan bayar yau. Na farko, wanda baya so yawa babansa laifi, ya dake shi ko kuma ya gaya mai magana mara daɗi, to zai manta albarkacin manzon Allah. Idan ya ce yana kiran ka, za ka yi abu. Na biyu, idan kuna shari'a kana son shari'a ta lalace, to in Allah da za ta lalace, da ka tashi tafiya gurin shari'a za ka riƙa yin abu. Aya ce zan faɗa muku ita. Sai na biyu kuma, na uku kuma, wadda miji ne, mata ce ta mijinta laifi ba, tana son ya manta, kai mata wulakanci, ba zai iya ba. Da ya shigo ki cigaba da karanta ta, albarkacin manzon Allah ba zai iya ba, zai manta sam kawai ba abin ba, kuma abin dole ya magana, amma za ki ga ya manta. Ko kuma a wani ne yake bin ka bashi, ka zai zo ya ma wulakanci, albarka annabi ba zai iya ba. Da ya tunkaro ka cigaba da karanta wannan, zai manta, ya zo ku gaisa, ku yi mu'amala ta arziki, ku rabu lafiya da shi. Sai kuma sirri na mallakar dangin miji da sirri na mallakar dangin mata. Amma wannan bari in fara baku shi. La'ila fici, duk sanda aka ce ana shari'a, za ka yi wanka ka tafi gurin shari'a, ci gaba da karanta la'ila ko cikin mota kafin ko kuma idan kun tafi ƙasa ne za ku je. Albarka annabi sai shari'a ta lalace, ba za ta yi ba in Allah ya yarda. In miji ne kika yi malaifi ya shigo zai miki wulakanci, ci gaba da karanta la'ila fa, albarka annabi ba zai iya ba. Jikin shi zai yi sanyi kuma ba zai iya miki magana ba, zai manta, zai zama na Allah zai jefa mai wani tunani daban ba wannan ba. Idan ko makaranta ce kai laifi kake gudun karkaje malamin ku ya maka wulakanci, ko ta boko ko tana, ci gaba da karanta lafi, albarka annabi sai dai ya ganka faran faran, ba zai iya ba in Allah ya yarda. Sai kuma ɓangaren sirrin dangin mallakar, sirri na mallakar dangin miji. Zaki nemo kafa ta kaza ta dama, sai ki nemo saba ta maciji, ki hada ki daka su. In kika daka ko ɗanyu ko ki bari su bushe ki ƙara dakawa, duk zai yi. Sai ki nemo garwashin ki na wuta, so uku zaki yi, sai ki riƙa ɗorawa akan wannan garwashin wuta, hayakin yana bugun ki, kina cewa Ubangiji Allah ka mallaka min dangin mijina. To albarka annabi in kika yi wannan tsawon kwana 3, duk wanda ta zo a cikin dangin mijinki, musamman uwa ko yaya ko kanwa ko zaki tana cewa kai wacce gaskiya mutuniyar arziki ce, kai wane yayi mata, wane ka riƙe ta mutunci, ko da kina da laifi wallahi ba za su faɗi laifinki ba, kuma ba za su zo ya rabu da ki ba. To kai kuma miji in ka tashi zaka mallaki dangin matarka, to zaka nemo kafar kaza kowace iri, amma kuma zaka nemi ta hagu ne, sai ka hada da saba ta maciji ka daka kai ma, sai ka riƙa wannan haƙe ka ce Allah ka mallaka min dangin mata ta wance. In suka zo gidan zaka suna cewa kai wance ta yi miji, mijinta akwai kirki, komai wulakancin ka ba za su faɗa ba, za su riƙa yabanka. Albarkacin manzan Allah. Wannan na ba da kowa ya ci arzikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai account wanda in tagin nan guda biyu. Ɗaya account ɗina ne, ni na buɗa shi, ɗaya kuma na yaro na ne. Wannan yaron yana da muhimmanci tagin ɗin account ɗin shi because of duk abin da TikTok ɗina ya shiga cikin matsala shine yake gyarawa. In an sace zai je ya kwato ya zo ya gyara. Idan kana da account ɗin da aka sace ma, an ka bashi kai mai magana, yan Allah da zai kwanso ma account ɗinka. Kuma idan account ɗinka yana cikin matsala, idan ka nuna mai account ɗinka zai maka bincike, zai gyara maka ya kasance is fine. Sannan kuma idan kana da wani abu wanda ya ɗaure ma kai a harkar media, Allah ya bashi ilimi sosai, yana gyara wa mutane. Kuma ko an sace ma account ɗinka, in dai har kai ka buɗa shi, ba zai anso maka shi. Idan account sun rubuto maka wani abu ko kuma ka neme shi ka rasa, akwai inda zai bi gyara ma. Yana wannan aikan kuma yana promoting ɗin account ɗin mutane. A na muku target ɗin account ɗin shi ana ku duba za ku gani, sai ku shiga ku yi following ɗin shi domin ku samu karuwa ta hanyar shi. In na san azzalumi ne, ba zan yarda in haɗa shi in sa shi a page ɗina ba dan mutane su gani, na san wane ne. Sannan kuma akwai na wani ma a ɓangaren kasidu da nake wa annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda za ku shiga shi ma ku yi following ɗin shi ga mai buƙatar cikakkun kasidu na. Wani lokaci za ku ga na ɗora a jefi jefi haka, to akwai su. Ko bana na yi kasidu sun kai guda biyar, wanda kuma sun kamata mutane suna ta tambaya ta, to ku shiga ku yi following ɗin wannan account za ku samu. Sannan kuma a nan ne za ku samu majalisin mu idan mun yi cikakke. A nan ne za ku samu kuma surruka. Idan kana so a koya ma kasida, za a rubuta ma a baka. A nan ne za ka yi mana magana, za a rubuta a baka, albarkan manzon Allah. A nan ne za ku samu kuma tarihi sosa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda nake tafsir ɗina da sauran wasu abubuwa, za ku samu duk a cikin wannan account ɗin nawa guda ɗaya. Sannan kuma a nan ne za a koya maka yadda ake girmama manzon Allah a halshi, ba kowace magana ake dangantawa annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda na ji yana magana ya ce min Ubangiji Allah ka ƙare mu annaba albarka. Wannan magana ba ta ba. Ina amfanin kai da bakin ka ce wai Allah ya mu annaba albarka, wa iyazu billah. Shi manzon Allah shine uban gidan albarka, ya fi ƙarfin a ce Allah ya mai albarka. Kai da wani baki zaka ce manzon Allah Allah ya mai albarka? Ai wannan rashin ladabi ne da rashin girmama jalibin manzon Allah, ka ce Allah ya manzon Allah albarka. Ko ka ji wani ya ce wai Allah ka jaddada rahama ga manzon Allah, ƙarya kake kai ma. Wannan magana bata kama da manzon Allah ba. Wani annabin dai ba wannan ba. A mu namu ai gwaska ne, ubangidan annabawa ne gaba ɗayan tattar duka ya kai ma Allah. Shakurukun dumni wanda babu sama da shi a fadar Allah.
Salati ma da kake ji ana faɗa cewa kake Allah ka yi ma annabi salati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allah kai ka san salati da girman sa da gwargwadon abin da ya dace da kai. Allah ka yi manzon Allah. Ba wanda ya san manzon Allah sai Allah, ba wanda ya san Allah sai manzon Allah. So da haka mu koyi girmama manzon Allah da harshen, ba kowace magana bace ake faɗa a jalibin manzon Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka sani, ka ba mu lada. Wanda ya zama kuskure, Allah kai ne mai gyarawa. Muna tawassali da annabi, Allah ka gyara. A wannan guri za mu riƙa wayar muku da kai inda za a riƙa girmama manzon Allah, ba dan mun isa ba, dan muna almajirai, dan a ƙara samun karɓuwa a fadar manzon Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi daga almajirin Halifan Fada Jibiya da ke cikin jihar Katsina a Najeriya.